Ina da matsala ta pending KYC a Pi Network ɗina. Sunan da nake amfani da shi a Pi Network ya zo daban da sunan da na yi amfani da shi a ID card ɗina wajen applying KYC. Hakan yasa na zama pending KYC. A'a, na yi amfani da document na voters card ko kuma na NIN slip wanda baya ɗaya daga cikin document ɗin da Pi suke so a yi amfani da shi. A'a, na yi applying ɗin KYC kusan tun 2022 ko 2023, lokaci kaza da ya wuce, amma har zuwa yanzu ba a yi approving ba. Dan uwa, wannan matsalar taka ta zo ƙarshe. A wannan bidiyon zan gama shi da link ɗin da ke ƙasa, ka kalle shi fully, ka ga yadda za ka je ka yi setting na wannan matsalar da kake fama da ita domin a ainihin yi accepting ɗin KYC ɗinka. Bayan haka, wannan bidiyon ku sharing ɗin shi ga zuwa dukkanin 'yan uwa domin su ma su amfana. Yawa, so abu na farko, bayan ka buɗe Pi Network ɗinka kamar haka, za ka danna wannan wurin da muke ce ma option. Yawa, wannan mai yanka uku, bayan ka danna shi kamar haka, na biyu za ka sake danna wannan wurin da aka rubuta profile. So bayan ka danna profile ya buɗe, za ka kwashi ko mai za ka yi copying wannan username naka. So idan za ka yi copying username, za ka yi copying ɗin shi all @AliyuWakili01 kamar yadda kuke gani, za ka yi copying ɗin shi complete. So bayan ka yi copying ɗin shi complete, za ka sake back domin kada ka samu rudu, sai ka sake danna wannan wurin kamar yadda kuke gani, wato option. Bayan ka danna option, za ka sake danna wannan wurin da aka rubuta support portal. So support portal, bayan ka danna shi, za ka dan jira na mintuka, zai bude. So bayan ya bude kamar haka da kuke gani, sai ka yi scrolling zuwa ƙasa, za ka yi scrolling zuwa ƙasa, za ka yi scrolling. Yawa, so bayan ka yi scrolling, sai ka shiga wannan wurin da aka rubuta KYC in email request, za ka danna shi. So bayan ka danna shi ya bude kamar haka, ga abubuwa muhimmai masu ma'ana wanda ya kamata a ce mun karanta mun fassara su, amma dai za mu je kai tsaye zuwa ga abin da ya kawo mu. Na farko, za ka saka email ɗin da kake amfani da shi. Yawa, ko da ba da shi kai validation ba na Pi Network, ko da ba da shi kai confirmation ba, confirming ba, za ka iya za ka danna shi. Bayan ka danna, sai na biyu kuma sai ka danna wannan wurin da aka rubuta Pi username, ka saka username ɗinka, ainihin in username ɗinka Ibrahim @Ibrahim, haka za ka saka. So then sai ka zo wannan wurin da aka rubuta verification method, ka yi verifying phone number. In ka yi verifying phone number, sai ka danna. Ka yi verifying Facebook, sai ka danna. Ka yi verifying email, sai ka danna. In ba ka yi verifying ba, in guda ka yi verifying, shi kaɗai za ka bari wanda ka yi verifying. Yawa, idan kuma ba za ka iya ka manta waɗanda ka yi verifying, ba za ka iya ganewa, ka koma ka duba a cikin profile ɗinka. In ma ba za ka iya ganewa ba, shikenan, sai ka danna "I can't remember", ba za ka iya tuna waɗanda ka yi verifying ba. So wannan abu ne mai sauƙi. Then sai ka sauko ƙasa. Idan ka sauko ƙasa, sai ka danna wannan wurin da aka rubuta remember password, za ka iya tuna password ɗinka. So idan ka danna, za ka gashi nan. Idan za ka iya tuna password ɗinka, za ka gashi nan an baka choice: eh, za ka iya tuna; yes, ba za ka iya tunawa ba; no, I have never set password. That means kila ta WhatsApp, ta Facebook ka shiga lokacin da ka bude kawai. So wannan kenan. Then what is your country? Then what is your country of residence? Wannan sai ka saka country ɗinka, Nigeria. Nan ma sai ka sake saka Nigeria. Then da wani waya kake aiki? Gashi nan kamar da aka rubuta Android or iOS, ko da iPhone kake aiki, sai ka sa Android idan Android ce misali. Gashi nan. So bayan ka saka, then sai ka dawo ƙasa, phone brand, model and model, mana wani kamfani ne, kamfanin Infinix ne ko Tecno, sannan ka rubuta model ɗin da. Then sai ka sake yi wa ƙasa, gashi nan, prior to application: I cannot access the Pi browser. I cannot open the KYC app in the Pi browser. I can open the KYC app but I get loading. Wannan zaka dubi me problem ɗinka. I get menene, a slot is not available at the time pop up in the KYC app. Idan baka da problem da wannan, kawai sai ka tsallake ka yuna inda aka rubuta application when submitting your KYC applications. Ga sunan wannan wurin: issue with the KYC, issue with the pay screen, consent, age, country ID. Gashi nan, maybe kana da matsala ne na country ko na wani abu, gashi nan, nan zaka cika. Idan ka yi kasa, KYC review pending, when did you apply KYC? Maybe kai KYC tun 2022, gashi nan, ko kuma tun January a maybe 2024 ko 20, gashi nan, ko 2023 ne. Idan ma ba za ka iya tuna ba, gashi nan zaka cika. Request for your pending KYC, nan ma za ka yi I submit a wrong type ID, maybe ka saka ID da ba daidai ba ko wani abu, kuma sunanka bai daidai da na Ainihin ID card ɗinka ba. So gashi nan za ka yi requesting, ga nan "Request for your pending KYC application". Gashi nan haka, "Validation when reviewing KYC application from others". Gashi nan haka za ka duba, akwai abubuwa masu tarin yawa masu ma'ana wannan wurin. So bayan ka gama, sai ka zo wannan wurin da aka rubuta description. Gashi nan kuna gani, sai ka yi typing din me matsalar ka. Idan za ka rubuta, ka rubuta kai tsaye, saboda ba su da lokacin bata lokaci. Me matsalar ka, straight to forward za ka rubuta, ba wani tsaiko. So kana gamawa, drag and drop file, paste file, paste screenshot or browser. Za ka ɗauko ainihin wannan issue, idan na pending KYC ne, idan na sunan ne bai daidai ba, za ka ɗauko ainihin kana danna file browser ɗin nan, za a, sorry, kana danna browser ɗin nan, za a baka dama kai accessing, ka je kai uploading. Daga nan sai ka danna wannan wurin da aka rubuta send. Wannan shine hanyar da zaka bi domin requesting din problem din da kake fama da shi na pending KYC. Ina muku fatan alkhairi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku sharing ne zuwa ga yan uwa domin su amfana. Nagode sosai.